Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuna kallon mu kai tsaye ne daga nan kasuwar bacci 'yan kaji a nan Tudun Wada da ke cikin farfajiyar Kaduna. Za mu leƙa 'yan kaji mu ga yadda abubuwa suke tafiya sakamakon yadda ake shirye-shiryen shiga idin ƙaramar sallah insha Allah. Bari mu zanta da ciyaman gurin kafin mu
Su ba mutane masu.
Malam Usman Haruna Bawa a kasuwar bacci nan da ke cikin farfajiyar Kaduna. To, a al'amarin mun shigo mun ga abin ba kamar da me ya kawo haka?
Gaskiya mutane suna kuka, kayan ya yi tsada. Abin da muke cewa bara 3,500 yanzu ya koma 7,000. Kansu masu kiwo suna mana kuka, kayan abinci ya yi tsada. Cinikin da ka gama ba mutane sosai, cinikin kaɗan kaɗan da mutane ke shigo.
Yanzu ku a ɓarayin wacce rawa ce ya kamata ku taka domin ganin kwastoma sun dawo an ci gaba da shiga?
To, rawar da za mu taka shine mun ɗan sauko da kayan saboda yanayin ba ciniki, dole kayan ya zama mun rage musu.
Duk da haka gashi ana shirye-shiryen shiga idin ƙaramar sallah insha Allah, amma mun zo gurin mun ga ba jama'a sosai, kuma ka kawo dalilin cewa rashin hawan tsada a kasuwar, amma duk da haka kana ganin ƙoƙarin mutane wajen cijewa wajen zuwa siya?
Gaskiya suna ƙoƙari, wanda zai sai guda 10 zai sai guda uku, guda huɗu. Kuma mun tambaye shi mun ce, "Alhaji, ya he ai ga yanayin rayuwa, rayuwa ta canza." Da zai sai guda
Amma
saboda kuɗin guda uku ya kai kuɗin 10 na bara.
Ƙarshe wani fata kake da shi?
Fatan da muke da shi ne kira ga gwamnati, fatan mu kenan gwamnati tallafa mana wajen masu kiwo kuma mu 'yan kasuwa da muke sai.
A nan ne gurin da ake sayan kajin kuma ake sarrafawa. Duk da ana kukan rashin kuɗi da mutane suke fama da shi, amma duk da haka ga mutane na suna ɗan kokarta wajen sayan kaji. Amma akwai wani al'amari wanda yake faruwa a shekarun baya wanda ba haka yake a wannan shekarar ba. A da za ka samu turere da mutane da yawa wajen sayan kaji da gyarawa, amma yanzu an samu akasi saboda matsin tattalin arzikin ƙasa.
Wani ai sai an biya. Ina ɗan zuwa. Kaji don Allah ya bani ya uzu. Wannan kuɗin yanzu ban da
To, kamar yadda kuke gani, muna nan kai tsaye daga nan 'yan kaji kasuwar bacci a nan Tudun Wada cikin farfajiyar Kaduna. Abin an samu canjin abubuwa ba kamar yadda aka saba a shekarun baya ba. An samu canji na ƙarin farashin kayayyaki. Saboda haka abin ya shafi su ma ɓarayin nama da kaji. Ba kowa yake iya cire kuɗi ya sai kaza. Amma duk da haka an ɗan taka rawar gani sakamakon yadda al'umma sukan ɗan shiga a ɗan ya ciro a ɗan fito da shi domin a mayar da bakin yawo. Saboda haka kiran da muke ga al'umma shine al'amari na ƙaramar sallah abu ne babba, ya kamata kowa ya iya ƙoƙarinsa domin ya zo ya ɗan samu abin da za a samu bakin sa a cikin. Umar Shu'aibu Sabon Layin Baja, Nagarta Radio YouTube channel.